Wannan bidiyon zai magana akan yadda za a ka iya saving ɗin status ɗinka na WhatsApp directly ba tare da ka amfani da third party application irin su GB WhatsApp, Yo WhatsApp da sauransu ba. Da haka yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan domin ganin yadda za a yi. Sannan kuma muna so idan wannan shine shigo ku na farko zuwa wannan channel ɗin, ku danna subscribe. Sannan bayan mun gama wannan bidiyon, idan kuka ga ya muku shi ma za ku iya danna sharing, like ko kuma ku commenting domin samun ƙarin bayani daga gare ni. To yanzu zan shiga in nuna muku yadda za a yi ka iya saving ɗin WhatsApp status ɗin naka directly ba tare da kai amfani da wani third party application ba. Kuma wannan hanya ce mai sauƙi. Da haka ba tare da wani ɓata lokaci ba, bari mu shiga yanzu. Yawwa, yanzu gashi na buɗe wayana. Sai in tafi cikin WhatsApp. Ya danganta, yanzu ni ina amfani da WhatsApp Business ne saboda bana son in buɗe personal WhatsApp ɗina. To a WhatsApp Business yanzu ga status guda ɗaya. Sai kai clicking akan status ɗin. Ya buɗe, confirm ya buɗe gaba ɗaya. Tunda ya riga ya buɗe, sai kai back. Sai ka fita daga WhatsApp ɗin gaba ɗaya. Sai ka tafi can file manager na kan wayanka. Ya danganta da irin file manager ɗin da kuke amfani da shi, amma duk za su yi. Sai ka je files ɗinka. Sai ka je location ɗin folder ka na WhatsApp ɗinka. Walau normal WhatsApp ɗin da kake amfani da shi ko kuma business WhatsApp. Yanzu ni tunda da business WhatsApp ne saving ɗin, na buɗe status ɗin, yanzu zan je in click ɗin business WhatsApp ɗin. Daga nan sai in je wata folder ta media, sai in clicking a kanta. Bayan ta buɗe, zai kawo min foldojin ta inda WhatsApp ɗin yake saving ɗin abubuwan data ɗinsa. To daga nan wajen sai in je options. Yanzu zan yi amfani da wannan three dots ɗin na can sama daga hannun dama. Sai in clicking a kansa. Ina clicking a wajen zai nuna min show. To a wajen show ɗin sai in clicking ɗin show. Zai bani dama in buɗe show hidden files. Akwai files ɗin da WhatsApp yake hiding waɗanda baya son ka gani. To a nan wajen za ka iya buɗe su by clicking ɗin show hidden files. Kana clicking ɗinsa, gashi nan ya buɗe ma. A can sama za ka ga statuses. Arrangement ɗin ba lallai ne ya zo ɗaya da naku ba. Maybe za ka iya ganin naka a can ƙasa, amma ni da yake na sorted ɗinsa according to type, shi yasa ya zo min status ɗin a sama. To sai in click ɗin status. Na click na buɗewa. Kun ga status ɗin da aka yi yanzu, gashi nan. To yanzu abin da za ka yi kawai shine za ka yi moving ɗinsa zuwa folder da kake so. Kuma ko da bidiyo ne, wannan hanyar za ku bi wajen downloading ɗin video status directly daga WhatsApp zuwa kan wayoyinku. Hanya ce mai sauƙi.